Taron masu ruwa da tsaki kan bunƙasa kuɗaɗen shigar gwamnatin jihar Zamfara, shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Alhaji Ibrahim Suleiman shi dai ne ya jagoranci gudanar da shi bisa umarnin gwamna Bello Muhammad. Shugaban zartar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jiha Ali Aqilu Muhammad Dama da shugaban hukumar kula da dokokin tuƙi ta jiha Zarota Kanar Rabiu Yandoto da wakilan hukumin tsaro da ke da alaƙa da wannan batu su dai ne suka rufa ma shugaban ma'aikatan a fadar gwamnati baya a wajen taron. Mahalarta taron wakilai ne daga ɓangarorin masu sana'o'i daban-daban, musamman 'yan kabu-kabu, masu agwagwa da buje, ƙungiyar ma'aikatan motocin sufari, fataken shanu, haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa da dai sauransu. Batutuwan da suka shafi yin rajista da kuma biyan haraji ga mambobin waɗannan ƙungiyoyi da kuma buƙatar da wasu daga cikin ƙungiyoyin suke da shi na gwamnati ta aiwatar da wasu ayyuka a wuraren kasuwancinsu su dai ne ababen da suka mamaye tattaunawar da aka yi a wajen taron. Shugaban ma'aikatan a fadar gwamnati Malam Ibrahim Suleiman ya dai bayyana gamsuwa kan yadda taron ya kaya.
Ina muku kyakkyawan fata da cewa abubuwan da aka sa gaba da ta yi za ku ba da bayan goyon bayan ku a taimake su a ga cewa lalle abubuwan da aka sa sun yi su cikin tsanaki ba tare da tsangwama ba. Su kuma zarota ɗin ina kira gare su su jajirce aikin da aka aza musu su kashi da amana tsakanin da Allah.
To ko da ɗan hukumar zarota ko consultant za ka ba kuɗinka, ka dai tabbatar ya baka receipt, kuma ba na rubutu ba, wanda za ka gani cewa a kuɗin daga sunan account ga asusun gwamnati sun kace.
Su ma a nasu jawaban daban-daban, shugaban hukumar Zarota ta jihar Kanar Rabiu Yandoto da kwamandan hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar nan Iro Ɗanladi, kazalika da wakilin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara sun jaddada aniyar su ta ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfaran don cimma muradi. Jamilu Ibrahim Gusau,